Rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokacin, sannan mu da sake kasancewa tare da ku kamar ko da yaushe. Suna na Fatima Hassan. A cikin shirinmu na labaran duniya za ku ji cewa daga can ƙasar tarayyar Najeriya, akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu a jihar Filato da ke arewacin ƙasar a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a yankunan Barikin Ladi a yankin Riyom a daren jiya. 'Yan bindigar dai sun kai hare-haren ne a yankin Ɗorawan Babuji da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi, inda suka kashe mutane guda tara kafin daga bisani su shiga ƙauyen Jol da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar ta Filato kuma su kashe mutum guda tare da jikkata wasu mutane da dama. A wata ganawa da wakilanmu suka yi a yankin ɗin, sun bayyana cewa sakataren watsa labarai na ƙungiyar matasan Berom ta ƙasar, wato Tengom, ya zargi cewar maharan sun kai hari ne a ƙarshen mako. A cewar ƙungiyar, zuwa yanzu dai hukumomin jihar Filato ba su ce komai ba dangane da aukuwar lamarin. Sai dai wasu matasa cikin fushi sun toshe babbar hanyar Barikin Ladi zuwa kudancin jihar ta Filato domin nuna ɓacin ransu dangane da kashe-kashen da ke aukuwa a yankin, wanda kuma har kawo yanzu gwamnati ta kasa ɗaukar mataki. Har ila yau muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta ICPC a kotu, kamar yadda mai magana da yawunsa Muyiwa Adekeye ya wallafa a shafinsa na X. El Rufa'i ya maka ICPC ne a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya buƙaci kotun ta ayyana takardar izinin shiga bincike a cikin gidansa matsayin mara inganci. Sannan ta bayyana cewa an tauye masa haƙƙi. Haka kuma ya buƙaci kotun ta tura hukumar da mayar masa ta takura hukumar ta mayar masa da kayayyakin da aka kwashe masa a gidan nasa, sannan ta hana hukumar amfani da su. Rahotanni na nuna cewa El Rufa'i na tsare ne a hannun hukumar na ICPC, sannan kuma sun je gidansa domin bincike a ci gaba da gudanar da binciken da ake yi kan zarginsa da aikata laifuka. Tun da farko da EFCC ce ta fara tsare El Rufa'i, sannan daga bisani aka samu labarin ya koma hannun ICPC, inda take gudanar da nata binciken mabambanta. Daga ƙasar Kamaru kuwa za ku ji cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun dawo da kai sabbin hare-hare a yankin arewa mai nisa na ƙasar da kuma wanda yake da iyaka da ƙasar ta tarayyar Najeriya da kuma ƙasar Chadi, biyo bayan wani hari da suka kai kan sansanin jami'an tsaron da ke ƙaramar hukumar Ile Alifa a ranar Juma'a da ta gabata, harin da ya sanadiyar mutuwar maharin guda shida tare da kashe jami'an tsaro guda biyar a yankin din. Wannan shine dai hari na takwas da mayaƙan Boko Haram suka kai cikin mako guda kacal a ƙasar ta Kamaru, wadda a baya-bayan nan aka ga lafawar ayyukan ƙungiyar ta'addanci. Idan ba ku manta ba dai, tun shekarar kusan 2012 ne ƙungiyar Boko Haram ta kunno kai a ƙasar Kamaru, lamarin da ya kai ga mutane da dama sun tsere, musamman ma a yankin arewa mai nisa, domin samun mafaka a wasu garuruwan ɗin. Kawo yanzu dai ƙungiyar na ci gaba da gudanar da ayyukanta, duk da cewa ko a kwanakin baya ko a shekarun baya ƙungiyar ta lafa. Wannan ya samo nasaba da kururuwar rikicin da yake ci gaba da afkuwa, musamman ma a yankin tafkin Chadi da kuma yankin ƙasar Najeriya. Har ila yau muna cikin ƙasar ta Kamaru, za ku ji cewa a ci gaba da ƙarfafa alaƙar diplomasiya da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Kamaru da Turkiyya, Sarkin jakadan Turkiyya a Kamaru, Volker Osman, ya kai ziyarar aiki a yankin arewa mai nisa na ƙasar. Ziyarar ta mayar da hankali ne kan ɓangaren lafiya, inda jakadan ya mika kayayyakin taimakon numfashi ga asibitocin soji da ke ƙarƙashin rundunar soji ta huɗu ta haɗin gwiwa. Waɗannan kayayyakin na da matuƙar muhimmanci wajen kula da marasa lafiya masu fama da matsalolin numfashi, musamman a yankin da ke fuskantar ƙalubalen tsaro da kuma buƙatar agajin jin ƙai. Hukumomin soji da na lafiya sun bayyana cewa wannan tallafi ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar ƙarin kayan aiki domin inganta ayyukan jinya da kuma ceto rayuwar al'umma. Sun kuma jaddada cewa haɗin gwiwar ƙasashen biyu na da ƙarfi, musamman ma ɓangaren tsaro, lafiya da kuma ayyukan jin ƙai. Rundunar sojin ta huɗu ta haɗin gwiwa na daga cikin rundunonin da ke kan gaba wajen gudanar da ayyukan kare fararen hula da kuma taimakon jin ƙai a yankin arewa mai nisa. Masu sa ido dai na ganin cewa wannan mataki na alama ce ta zurfafa dangantaka tsakanin Kamaru da ƙasar ta Turkiyya, tare da buɗe sabbin hanyoyin haɗin gwiwa a nan gaba. Wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin dakarun Congo da kuma mayaƙan kudancin lardin Kivu, mayaƙan da suka yi mubaya'a ga 'yan tawayen M23 waɗanda Rwanda ke goya wa baya. Duk da cewa sojojin Congo na samun goyon bayan dakarun Burundi da kuma ƙungiyar Wazalendo, amma mayaƙan da suka haɗe kai na ci gaba da addabar sassan ƙasar, lamarin da ya kai ga barkewar rikici a garin Baraka. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Kanar, cikin wata sanarwa da ya aika ya ce sun yi nasarar dawo da iko da ƙauyuka da dama. Sakamakon wannan musayar wuta da aka yi, da fararen hula 200,000 ne suka tsere daga yankin tun daga farkon wannan wata na Fabrairu da muke ciki, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar. A cewar shugaban ƙungiyar farar hula ta yankin, gwamman gidajen fararen hula ne hare-haren ya lalata.
Waɗanda mafi yawansu al'umman yankin Bayangole ne. Baya ga gidajen harin ya lalata, ya kuma tilasta rufe cibiyoyin lafiya da asibitoci da kuma makarantu da wasu kasuwanni da dama a yankin ɗin. Ya zuwa yanzu dai daga ƙasar Amurka za ku ji cewa Amurka ta fara janye sojojinta daga ƙasar Siriya da suke jagorancin ƙawancen yaƙi da ƙungiyar IS, inda ake sa ran kammala aikin janye su a cikin wata guda. Wasu majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin sun shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa cewar tuni sojoji suka fara barin wuta a wani babban sansanin su. Dama dai sojojin na Amurka sun janye daga wasu sansanoninsu da ke Altaf da ke kudu maso gabacin ƙasar da kuma Shaddadi da ke arewa maso gabacin ƙasar a cikin makonni 2 da suka gabata. Janyewar na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Siriya ta faɗaɗa ikonta zuwa yankin arewa maso gabacin ƙasar, wadda a baya sojojin Kurdawa ke ƙawance da Amurka da su, da kuma shigar da dakarunta cikin ƙawancen da yaƙi na IS. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da kafafen yada labaran Siriya suka bayar da rahoton cewa an kashe jami'an tsaron ƙasar guda huɗu a wani harin da IS ta kai birnin Raqqa da ke arewacin ƙasar, wanda a baya-bayan nan gwamnatin ƙasar ta karɓe iko daga hannunsu. Ya zuwa yanzu dai a jiya ne aka cika shekaru 4 cif da fara yaƙi tsakanin Rasha da kuma Ukraine, wanda ke zuwa tun bayan da Moscow ta fara mamaya a makwabciyarta a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Gabanin faro wannan mamaya tun farko dai ƙasashen sun yi ta yada jita-jitar cewa Rasha ta kaddamar da hare-hare kan Ukraine, batun da Moscow ta rinka musantawa a lokuta da dama. Yunkurin na Ukraine na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma zama mambar ƙungiyar tarayyar Turai, baya ga karuwar kusancinta da ƙasashen yammacin Amurka, musamman Amurka, na daga cikin dalilan da suka haddasa wannan yaƙi. Da farko dai shugaba Vladimir Putin a ranar 24 ga watan Fabrairun 2022 ya sanar da faro atisayen soji, wanda ya ce manufa ce ta ƙwace makamai daga hannun ɓata gari akan iyakar ƙasashen guda biyu da kuma kakkaɓe barazanar masu aƙidar Nazi. Duk da cewa Putin ya yi ikirarin cewa ba shi da nufin mamayar Ukraine, amma hare-haren dakarun nasa ya juye zuwa farmakin muhimman wurare a yankin Kiev har da cikin rukunin gidajen jama'a. Cikin gaggawa dai ƙasashen duniya suka yi tir da matakin na Rasha tare da kakkaɓa mata takunkumin karya tattalin arziki, baya ga kunshe da tallafin Ukraine domin samun damar kare kanta a wannan yaƙin da suke ci gaba da tafkawa. Yanzu haka dai hukumar kula da masu kare haƙƙin bil'adama ta Palestino ta ce hukumomin gidan yarin Isra'ila na hana fursunonin Palestino yin azumin Ramadana a lokutan da suka dace. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar 21 ga watan Fabrairu, hukumar ta ce jami'an gidan yarin Ofer da ke yankin yammacin kogin Jordan da Palestino suka mamaye sun ki sanar da su cewa an fara azumin watan Ramadana domin kuma buɗe baki a daidai lokaci. A gidan yarin Gilboa an rawaito cewa ba a sanar da fursunonin farkon Ramadan ba, wata mafi tsarki ga al'ummar musulman duniya. Fiye da Falasɗinawa 9,300 ne, ciki har da yara 350, suna tsare a gidajen yarin Isra'ila a halin yanzu, inda suke fuskantar azabtarwa, yunwa da kuma sakaci a fannin lafiya, wanda ya kai ga mutuwar mutane da dama, a cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Falasɗinu da ke ƙasar ta Isra'ila. Daga ranar Lahadi da ta gabata ne dai aka ga yadda dubban mutane suke kone-kone wajen kashe jama'a tun bayan da sojojin ƙasar suka janyo wani rikicin da ya faru a El Musho, wanda a ƙasashen duniya ake neman a rawaito su. Sai kuma yanzu haka a Gaza musulmai da dama suna gudanar da azumin Ramadan a wani yanayi na kuncin rayuwa sakamakon ƙawanyar da Isra'ila ta yi wa yankin tun bayan da ta kaddamar da kisan ƙare dangi a kan Falasɗinawa. Falasɗinawa a birnin Gaza suna kwana a buraguzan gine-gine yayin da ake fama da tsadar kayayyaki da kuma ƙarancin ruwa da wutar lantarki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kashi 2 bisa 3 na al'ummar Gaza, kimanin mutum miliyan 2.1 ne suka rasa matsugunansu, inda suke kwana a tantuna da kuma babu tabbacin samun kariya. Amma duk da mawuyacin halin da suke ciki, al'ummar yankin na Gaza sun zage damtse wajen gudanar da ibada da fatan samun sauƙi daga Allah a wannan wata mai matuƙar muhimmanci ga al'umman duniya, musamman ma musulmai, wajen gudanar da ibadunsu da fatan za su samu sauƙi. Sai kuma ɓangaren labarun wasanni, za ku ji cewa yanzu haka dai tarzomar Mexico ta sanya tsoro a zukatan masu buƙatar halartar gasar cin kofin duniya. Masoya ƙwallon ƙafa da ke sa ran halartar gasar cin kofin duniya da za ta gudana a ƙasashen Amurka da Canada da kuma Mexico a ƙarshen shekarar nan sun fara ɗiga ayar tambaya game da makomar tsaron su a wasannin da za su gudana a Mexico sakamakon ta'azzarar matsalolin 'yan daba da kuma ƙungiyoyi da ke safarar miyagun ƙwayoyi.
Daga Litinin dai da ta gabata kawo Litinin, daga Lahadin da ta gabata kawo Litinin, an ga yadda 'yan daba suka riƙa kone-kone da kashe jami'ai, da kuma bayan da sojojin ƙasar suka kashe jagoransu El Mencho, wanda a ƙasashen duniya ke nema ruwa a jallo. Tun kafin wannan rikici da ya shafi jihohin Mexico 20, ko a watan jiya ma aka buɗe wata a wani filin wasa da ya kashe tarin 'yan kallo, lamarin da ya fara sanya tsoro a zukatan masu shirin tattaki zuwa ƙasar a watan Disamba. Birnin Jalisco da rikicin ya fi tsananta da kuma Guadalajara na sahun biranen da za su karɓi bakonnin wasannin gasar cin kofin duniya, inda a Jalisco dai aka ga tsanantar kashe-kashen hankula cikin wannan kwanakin biyun sun tashi. Birnin ne dai ya yi ƙaurin suna kan ayyukan 'yan daba da kuma safarar miyagun ƙwayoyi a ƙasar ta Mexico, wacce take cikin jerin gwanon ƙasashen da za su tarbi gasar ta kofin duniya. Masu kallon mu, a wannan gabar muka kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara tare da ni Fatima. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV. Duk inda kuke a faɗin duniya dai za ku iya kallon mu akan website ɗinmu bkmhausa.com ko kuma bkm.com, bkmhausa.com. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan da na kawo muku labaran da ke cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da wasu sabbin labaran duniya. Assalamu